Eagle 24, garkuwar al'umma.
Masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, za ku saurari labarai daga nan tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 Online, garkuwar al'umma. Farko ga muhimman kanunsu. Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya sake roƙon al'ummar Najeriya da su ƙara haƙuri, sauƙi zai zo nan gaba. Jami'an tsaron farin kaya na DSS sun yi dirar mikiya a hedkwatar ƙungiyar ƙwadago NLC a babban birnin tarayyar Abuja. Gwamnan jihar Bauchi Malam Bala Muhammad ya ce jawabin da shugaban ƙasa ya gabatar a ranar Lahadi fanko ne da babu komai a cikinsa. Daga ƙetare, matasa a ƙasar Kenya sun ci gaba da yin zanga-zangar nuna ƙin jinin gwamnati. A yau dai muna Alhamis, 3 ga watan Safar shekarar 1446, daidai kenan da 8 ga watan Agustan shekarar 2024 miladiya. Kanin labaran kuka saurara, yanzu sai ku gyara zama domin jin cikakkunsu tare da ni Mubarak Hamza Adam. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya sake roƙo ga 'yan ƙasar su ƙara yi wa gwamnatinsa haƙuri, inda ya ce sauƙi na nan tafe. Shugaban ya sake yin jawabin ne ga 'yan Najeriya a wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa na X ranar Laraba bayan jawabin farko da ya yi a ranar Lahadi saboda zanga-zangar tsadar rayuwa da kuma adawa da matakansa na tattalin arziki. A cikin jawabin shugaban ya nanata cewa yana sane da kuncin rayuwa da 'yan Najeriya suka shiga sakamakon janye tallafin fetur. 'Yan Najeriya da dama ne suka fantsama a titunan biranen ƙasar domin zanga-zangar tsadar rayuwa, inda wasu su da dama ke kira ga shugaban ya dawo da tallafin da ya cire na man fetur da suka ce ya jefa su cikin mawuyacin hali na tsadar rayuwa. Amma a sabon jawabinsa, shugaban ya ce yana sane da wahalar da 'yan Najeriya ke ciki tare da nanata cewa wahala ce ta ɗan ƙaramin lokaci. Sai dai shugaban ya amince cewa tsare-tsaren da gwamnatinsa ke ɗauka sun ƙara wa 'yan Najeriya raɗaɗin janye tallafin man fetur. Amma ya ce ya yi imanin matakan da gwamnatinsa ke ɗauka za su magance matsalolin tattalin arzikin da Najeriya ke ciki. Gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad ya ce jawabin da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi a ƙarshen makon da ya gabata jawabi ne da babu wani abin ɗauka a cikinsa. Sanata Bala ya yi faɗi hakan ne yayin da yake jawabi a lokacin ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen jam'iyyar PDP a zaɓen ƙananan hukumomin jihar. Idan za a iya tunawa dai, a ranar Lahadin da ta gabata ce shugaba Bola Ahmad Tinubu ya yi wa al'ummar ƙasar jawabi, inda a ciki ya yi kira ga masu zanga-zanga tsadar rayuwa a ƙasar su jingine ƙudurin nasu tare da rungumar hanyoyin tattaunawa. A cewar gwamnan na Bauchi, bayan sauraron dukkan jawabin shugaban ƙasar cikin nutsuwa da kunnen basira, sai ya gane cewa babu wani abu kwakwara da za a ɗauka a cikin jawabin nasa. Ya ƙara da cewa jawabin na shugaban ƙasa dai bai canja yanayin da ake ciki ba, kuma bai magance abubuwan da suka haifar da matsalolin ba. Daga jihar Kaduna kuma, gwamnatin jihar Kaduna ta sassauta dokar hana fita da ta sanya sakamakon tarzomar da ta biyo bayan zanga-zangar matsin rayuwa, inda yanzu jama'a za su iya fita daga ƙarfe 8 na safe zuwa 6 na yamma. A sanarwar da kwamishinan kula da harkokin cikin gida da tsaro na jihar Samuel Aruwan ya fitar, ya ce bayan nazarin yanayin da majalisar tsaro ta jihar ta yi, a yanzu ta rage lokacin dokar ta sa'a 24 wadda aka sanya ranar Litinin 4 ga watan Agustan shekarar 2024. Da wannan sassauci, sanarwar ta ce daga yanzu jama'a za su ci gaba da kasancewa a gida da ƙarfe 6 na yamma har sai ƙarfe 8 na safe, sannan su fito su ci gaba da gudanar da harkokinsu. Kwamishinan ya jaddada cewa jami'an tsaro za su ci gaba da tabbatar da ganin jama'a sun kiyaye tare da bin umarnin da aka bayar na bin dokar don tabbatar da tsaro. Masu sauraro, kar ku sha'afa, kuna sauraron waɗannan labarai ne daga nan tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 Online, garkuwar al'umma. Za ku iya ci gaba da sauraron waɗannan labarai da ma sauran shirye-shiryen tashar a shafin intanet na www.eagle24tv.com ko a Instagram Eagle24tv ko a shafin Facebook Eagle Radio and TV ko a YouTube Eagle 24 ko a tura saƙo a shafinmu na WhatsApp a kan lambar waya 09012549326 ko kuma a kira mu kai tsaye a kan lambar waya 07037858188. A dakace mu, idan mun dawo labaran za su ɗora.
Eagle 24, garkuwar al'umma.
Barkanmu da dawowa. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta NLC ta ce gungun jami'an tsaro ɗauke da tarin makamai sun yi wa hedkwatar da ke Abuja diran mikiya. Ƙungiyar ta ce jami'an sun isa ginin hedkwatar tata ne da ake kira Labour House tun a cikin dare misalin ƙarfe 8:30. A sanarwar da shugaban sashen hulɗa da jama'a na ƙungiyar Benson Upah ya fitar, ya ce jami'an sun karya ƙofar ɗakin da ke zaman ma'ajiyar littattafai da ke hawa na biyu na ginin, inda suka ɗebe ɗaruruwan littattafai da wasu takardu. Sanarwar ta ce jami'an sun yi iƙirarin cewa suna neman wasu takardu ne da aka yi amfani da su a zanga-zangar matsin rayuwa. Ƙungiyar, wadda ta ce zuwa yanzu bata iya tantance abubuwan da jami'an tsaron suka kwashe ba, ta nemi da a gaggauta janye jami'an daga headquarter ta. Ƙungiyar ta bayyana yau a matsayin wata baƙar rana a demokuraɗiyyar Najeriya, inda ta ce ko da lokacin bikin sojoji ba a taɓa yi wa headquarter ta abin da aka yi mata a wannan lokacin ba na kutse. Daga ƙetare kuma, a yau Alhamis ne matasa a ƙasar Kenya suka ci gaba da zanga-zangar da suka fara ta ƙin jinin gwamnati, wadda ta faro sanadiyar ƙin yadda da ƙarin haraji, wadda ta rikide zuwa buƙatar shugaban ƙasar William Ruto ya yi murabus daga mukaminsa. Masu shirya zanga-zangar sun yi barazanar yin tattaki har zuwa fadar shugaban ƙasar da nufin tsige shugaba William Ruto, a cewar wani rahoto da gidan talabijin na Citizen TV mai zaman kansa ya fitar. Ɗaya daga cikin manyan masu jagorantar zanga-zangar, Kasmuel Muore, ya bayyana zanga-zangar ta yau a matsayin mafi girman zanga-zanga a cikin duk zanga-zangar da aka yi a 'yan kwanakin nan. Matasan dai sun shafe wata 3 suna gudanar da zanga-zangar da tuni ta tilastawa gwamnati janye ƙudurin ƙarin haraji da kuma rusa majalisar ministocin ƙasar. A martanin da ya mayar, shugaba Ruto ya yi gargaɗi game da tashe-tashen hankali, yana mai jaddada ƙudurin ƙasar na samar da zaman lafiya. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 Online, garkuwar al'umma, sai wanda ya tace labaran, Labaran Isa Sharaɗa.